Bakin magana ba shi kaɗai ba ne tare da mutane.
A'a, ya na ga hannunku wasika?
Gurin shugaban kasa za mu mika.
Zan iya zama wa speaker?
Yi abin da ka saba, ɗauki saƙon ka mika.
Cikin wasikan namu na yau yar nasiha ne, don mutane sun fara raina mutane. Shin wai shugaban ƙasar nan sa'an wasan ku ne? Shi ya zabi kansa ma ko zaɓensa haka ne? Na ga shugaban ƙasar nan zabinmu ne. Kada mu manta cewa kamar mu dan adam ne, zai iya daidai ko akasin haka ne. In ya kuskure, mai zai hana mu addu'a ne? Amma meye matsalan mutanenmu ne? Mun buge zinuwa zaki, mun bashi shawara ne. Misali, shugaba, tausayawa mutane. Al'ummar ka suna cikin musifa ne, da sanin ka wasu suke kwana da yunwa ne. Yan kasa yau suna cikin hukuma ne, har wasu na nadamar zaɓen ka. Ya haka ne, shugaba, bayan da za a sassauta mana ne? A gafarce mu, muna tausayawa kanmu ne. Ba umarni ba ne, mun zo da yar shawara ne. Bisa tsarin shugabanmu za ka dube mu ne. A tausaya, a tallafa, a duba mutane. Yanzu mu mun hakura da lantarki, mun hakura da titi, wannan duk da sauƙi. Abin da za mu dan saka a baki, idan da hali, shine muka fi so yayi sauƙi. Akan shine talakawa suka firaki, mai bayarwa na roƙon a bashi ya sa a baki. Yau talaka na cikin wani hali, yayi bada cikin nutsuwa yana babu hali. Muna jaddada roƙonmu, idan da hali, abinci ya wadata har a gidan mara hali. Muna sa ran ajiya taimaka mana, mun zaɓe ka dan sa ran zaka kyautata mana. Mun san burin ka ƙasar ka gyara mana, amma ɓangaren abinci yunwa na gallaba mana. Don Allah, don Annabi, tausaya mana. Shugaba, tausaya mana.